Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. An karɓo daga Imam Bakir alaihi salam yana cewa, ku umarci mabiyanmu da ziyarar Hussein alaihi salam, domin yana yalwata arziki, yana kuma tsawaita rayuwa, sannan yana toshe maɓuɓɓuga munana. Har wala yau an karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, kada ku daina ziyarar Hussein alaihi salam, domin idan kuna ziyartar shi, Allah Ta'ala zai tsawaita rayuwarku da kuma arzikinku. Amma idan har kuka bar ziyarar shi, to Allah Ta'ala zai tauye rayuwarku da kuma arzikinku. Ku kasance kuna yin gasa wurin ziyarar Hussein alaihi salam, domin Imam Hussein alaihi salam zai yi shaidar ku akan hakan a wurin Allah Ta'ala da manzansa. Idan muka yi duba da waɗannan hadisai, za mu ga suna magana ne akan falalar ziyarar Imam Hussein. Har wala yau idan muka yi duba a musulunci, za mu ga cewa akwai abubuwan da idan aka yi su suna tsawaita rayuwa. Daga cikinsu akwai sada zumunci ga 'yan uwa da kuma dangi. To in har sada zumunci kaɗai zai iya tsawaita rayuwa, yaya kake ganin wanda ya sada zumunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato ta hanyar ziyarar Imam Hussein alaihi salam? Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.